Takardun nan babu guda ɗaya da take da alaƙa da darasin nan. Duka gaba ɗaya. Ya kamata kuma tambayoyi su yi da alaƙa da darasi ne zai zama to ciko ne na abin da a cikin darasi ba a faɗa ko ƙarin bayani. Na.
Inda aka ce wasu malamai masu yi da
Eh. Yawwa, yana nufin a mazhabin shi Abu Hanifa yana ganin zakar kuɗi ba sai hala alaihi alhawl. In ka ga dama za ka iya cirewa tun na baɗi kafin baɗin. To sai ɗauka da kafin kuɗin kuma ita ma a haka. Amma ga ƙa'ida zakar kuɗi ma sai shekara ta. Abinda ake nufi da zuwan shekara, idan waɗanda ka mallaki nisabi ya zo. Kamar na mallaki nisabi a cikin watan Zulhijja 25, na mallaki kuɗin da sai nisabi. To da zarar wani Zulhijja ya zagayo, shi kenan shekara ta. Ko da a 1 ga wata ne ko 2 ga wata, ba lallai sai an kai 25. Kamawar watan shi kenan shekara ta yi. To a nan wurin su suna ganin kafin shekara ma za ta yi, amma ba shari'a ce haka. Shi ma Malik ibn Anas abin da yake gani, kamar sallah ce, ba ka yin ta kafin lokaci. To haka zakka ma ba ka yin ta kafin lokaci, haka zakatul fitr ba za ka yi ta kafin lokaci. Wannan nazara ta Imam Malik tana da ƙarfi wannan. Na. An riga na yi bayani cewa nasar hadisin manzo Allah bai nuna mana mutum ba. Idan sun sahabbai suka haka saboda jihadin su sun zo alkhairi da yawa za su yi ƙarƙashin wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara min hadha al-bab. Amma ba za mu nuna tarwa ba. Mu gane akwai abin da zan fahimce cikin addini ya kamata in yi aiki, amma ba zan lazumta mutum cewa sai aiki dan nasi bai ce ba, dan gudun kada in kara wani abu cikin. Na. Eh, idan duk wanda ya mutu kafin lokacin da za a fitar da zakatu, to ba za a fitar masa. Wanda kuma aka haifa daidai lokacin, su kuma za a fitar da mukaddara matar mutum na da juna biyu, sai ta haihu ana ya gobe ta zo, kaga za a fitarwa da wannan yaron zakatu. Ko ta haihu da safe kafin a tafi sallar idi, wannan yaron za a fitar masa da zakatu. Amma mutum da yake da ya'ya, sai ɗansa ya rasu cikin Ramadan, a goman farko ko a goman tsakiya ko a goman ƙarshe kafin a kai idi ko ya rage kwana 2, ba ka ta wani yaron sai an fitar masa zakatu, dan bai je daidai lokacin da kwana 2 zuwa safiyar idi kafin a tafi sallah. Ai ba maganar Imam Malik ba ne shi kadai, maganar cewa ana bayar da shi min galibi quti ahlul balad ba maganar Imam Malik ba ne. Da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ma da ake bayar wannan shi ya faɗa ne min babu cewa dai a sadaka ana maganar fifiko, duk kowanne yayi faida gaskiya, amma wanne yafi? Da suka ce ka tambaye mutum ko kuma ka kintaci me yake so ka bashi, ita ce tafi. Ba ta nufi in ka bashi abin da ba shi ne yake so ba ka da lada ko baka fitar da zaka ba, haka suke nufi ba. Kar ka fahimta haka. Yau in ka fahimta haka, ka fahimci kuskure. Abin da yake nufi fifiko. To subut al-afdaliyya kuma la yadullu ala anna ghayra zalika kuma ghayru sahih ko ghayru jaiz. Na. Bai yadda ba. Ba wani zunubi a kansa. Idan mutum ya yi azumi bai samu halin ya fitar da zakatul fitr ba, saboda talauci, saboda rashin wadata, ba komai a kansa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Dan adam baya zama abin tambaya sai akan abin da yake da iko yaki, amma abin da baya da iko ba a tuhumar sa dan me ba kai ba. Mutum ya waye gari za a tafi idi, baya da abin da zai fitar da zakatul fitr, ko abin da yake da shi bai wuce na cin rannan ba na shi da iyalinsa, ba zai ɗauki wannan na abincin cin rannan da ya fitar zakatul fitr ba, sai abin da ya ɗoru akan cin wannan yinin. Ku kaddara yawan iyalinsa kwano ɗaya sai a wannan yinin. Kwano ɗaya ka ɗauka sa'i 1 ne ko sa'i 2 ko sa'i 2 da rabi ko wani abu makamancin haka.
Shi kuma wannan kwano ɗaya kawai ke, kaga ba zakatul fitr a kansa. Amma abin da zai ci a wannan yinin kwano ɗaya, kuma ya kasance yana da kwano biyu ko uku, to kaga zai fitar da wannan kwano ɗayan na yinin yau ya ajiye shi, sai fitar da zakatul fitr da wancan sauran. To amma mukaddara kuma zakatul fitr din da zai fitar nashi da iyalinsa yana buƙatan kwano uku, yanzu kuma shi biyu ne rara, wannan biyun zai ba Allah ya kalli kullahu nafsan, sauran ya faɗa a kansa wanda ya kasa. Zai buƙatar ibda bi nafsika summa biman ta'u. Ni tashi lissafi, wannan nawa ne, ya fitarwa da kansa kenan, ke kuma wannan naki ne, matarsa kenan. Sai kuma a biya ya wanda bai samu bai samu ba. Ai ba sai ya faɗa masa ba cewa kai na fitar maka, ban fitar maka ba, sai ya kawo rikici kuma tsakanin yaya, ko wani ya riƙa jin wato ni ba ni da gata, ni ba dan gidan ba ne. Yayi shiru kawai. Allah ya gani ya la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Na'am. Eh, duk wanda ya cancanta ya karɓi zakka, sawa'un zakar wajibi ko zakatul fitr, ya ga an fitar kuma ana nema a ƙetare shi a ba wani, shi ana ganin kamar ya wadata, zai iya tambaya. Zai iya tambaya, bai laifi ba. Tambaya da take zama laifi, mutum ya mai da tambaya ita ce sana'a sa yau da gobe, a kafa hujja da lisa'ili wal mahrum ko amma sa'ila fala tanhar. Bara kenan, wannan haramun ne, bai halatta ba. Ko roƙo ko bara ko yan maula, wannan duk bai halatta ba cikin addini, sai da ka'idoji sannu a shari'a. Na'am. Bari ya kammala, bari ya kammala. To ansar ne na baka ne kuma da akwai wani tsakanin abin da ya tambaya da wani yanzu.
Ba a ba shi ma ya yi amfani da shi.
Ba ka da abin da za ka fitar da zakatul fitr, sai ka tambaye makwacin ka ya baka ka fitar. A ba za ka tambaye su, ka ce ba ni in fitar, amma ba ni da abin da zan ci, idan ka fitar da zakatul fitr ba ni, ya halatta. Amma sai na yi roƙo dan ni ma lalle in fitar da zakatul fitr, ba sa ni in yi wannan ba. Na'am. Ba lalle ba ne dan mutum ya fitar da zakatul fitr sai ya danka wa mabukata shi da hannunsa. Sahabbai sun kasance suna tarawa a masallaci, wanda aka ajiye riga tarawa sai su zo su ajiye a waje, sai su tara su kuma su bayar da waɗanda suka cancanta. Amma ba lalle ba ne sai kai da kanka daga hannunka ga na mabukaci. In ka aka ce an naɗa kwamiti a masallaci, ka je ka ba su, shikenan ka sauke nauyinka har ga Allah. Wannan ko zakka ta dole ba ma yana nufin ko da zakka ta shekara shekara, wai karin bayani ne, ko da zakka ta shekara shekara, tunda kuna sanar da hadisin Yazid bin Ma'an, mahaifinsa ya fitar da zakka, ya zo masallaci ya ajiye dan mabukata su ɗauka. Dan ya shigo sai ya gani, sai ya ɗauka, ya yi amfani da ita. Kaga kaida uba ba zai ba da wasu zakka, amma yanzu ba shi ya ba shi da hannun shi ba, ya ajiye dan buƙata su ɗauka, shi kuma dan ya zo ya ga yana da sha'awa sai ya ɗauka. Da dan ya ɗauka, uban ya je gida ya gan shi, ya saka maka za shi ai a masallaci dai ne, ai zakka ta ce da fitar, ya ji ka ɗauka. Yace to ni ko ban san taka bace ba. Sai gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka mai da jawabi wajen manzo Allah. Eh, ya ce laka ma aqadta ya Yazid wa laka ma nawaita ya Ma'an. Kai yanzu da abin da ka ɗauka je ka kashe kayan ka, sai kuma niyyar da kai ta fitar da zakka ta yi. Wato kaga ba shi ya bashi ba hannu da hannu, a ce ana iya ajiyewa wani ya ɗauka, ko ka ba wani kwamiti cewa ya je ya raba. To haka ga yan kwamiti da suka raba sai suka raba har da ɗanka, su ba su san ɗanka ba ne ba. Shikenan shi ya karɓa ya halatta, ba kai ne ka ba shi ba hannu da hannu, amma kai ka ba shi hannu da hannu kaga bai halatta ba. Na
Kuma ya hana
hadisi ya nuna da idan mace za ta yi azumin nafila ba ta halatta ta yi sai ta nemi izinin mijinta, amma hadisi bai nuna kuma in namiji zai yi sai ya nemi izinin matarsa. Dan shi namiji ai shine a samanta, arjal qawwamun 'ala nisa wal rijal alaihinna daraja, shi ne shugaba.
Da haka aka ce a nemi izinin sa. Ba wai janibin sha'awa aka kalla ba ta cewa wannan yana da sha'awa, wannan baya da sha'awa, ba wannan janibin ba, janibin shugabanci aka kalla. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Sannan kuma in ma janibin sha'awa aka kalla, a fahimtar kowa ko wata sha'awa tsakanin mace da namiji. Duk maza saboda rashin adalci abin da suke cewa mace ta fi jaraba ko mace ta fi sha'awa, don mu tsaftace kalmar ta fi sha'awa, ko ba haka ba ne ba? Namiji ya fi sha'awa. Me yasa aka halatta maka ga wani huɗu lokaci guda, ita kowa dole ko mun sha'awar ta daidai za ta aura? Ma'ana wannan ya nuna kai za ka iya ansa buƙatar mata huɗu, kai kaɗai, kai namiji za ka iya ansa buƙatar mata huɗu, mata uku, mata biyu, duk kuma sai da namiji ɗaya. Saboda ita akwai lokacin da ai in ma ɗan namiji ne zuwa hushin su take. A ɗabi'ance fa shi ɗa namiji daga lokacin da ya kai balaga shekara 15 ɗin nan yana cikin sha'awa ke, har ya kai ɗan shekara 50, wani har ɗan shekara 60, wani har ɗan shekara 70. Kar ka ɗauka ita kuma mace zan ta balaga wai shi kenan tana cikin sha'awa. Ita ba ta fara sanin kimar ɗa namiji ma ta gane kimar sa sai bayan ta kai shekaru 30 da wani abu. Amma duk wani abin da za a yi da ita kafin ta kai shekara 30 na yarinta ne. Kuma da haka a lokacin da take alfarma take maka kai kake cikin matsala, ita ba ta cikin matsala. Wannan min haisul ghalib wanda suka fi yawa kenan. A iya samun ɗaiɗaiku wanda sun fita daga cikin zakka, sun fita daga dangi, wannan ba su muke magana ba. Amma abin da shine galibi ya fi faruwa, mace ba ta sanin kimar ɗa namiji ko ta san kimar saduwa da shi sai ta kai shekaru 30 da wani abu. Shi yasa aka ce matan aljanna gaba ɗayan su a turaban ne shekara 33, inji Abdullahi da Abbas, 33. Dan kafin ta kai shekara 33 yarinya ce, ko ta haihu biyar ko ta haihu nawa. Sannan tana shekara 33 tana ganiyar ta kenan, ba ta riga ta fara tsufa ba. In ta wuce haka kuma ta fara manyanta, ko dai ba ta tsufa ko dai ta zama babba. Kada yi shekara 40 su ce mun zage su a wa'azi ko. Ma'ana kaga wannan yana nuna maka cewa abin da ke cikin kwalwar mutane da yawa ɗaukar cewa ai mace ta fi sha'awa ba gaskiya ba ne ba, da namiji ya fi sha'awa. Haka bincike ya nuna, haka ilimi ya nuna. Amma tun da doki mai baki ya fi gudu, sai namiji ya tusu rigima sai ta ce ta kaza ta ce kaza. Eh? Ban ji ba. Eh, cewa me? Ya za a yi lacca a Kano ka ce yanzu in yi ta ne yanzu, ai ba zai yi ba. Ko da allazi da nasa amanu. Na'am. Ina ganin wani lokaci ya cika masa ya
Game da waƙar Allah da sahaba. Ni a hakika a ƙa'ida na ilimin usul, idan sahabbai suka yi wani aiki ba tare da wani sahabi ya musu itirazi ba.
A'a, rashin yin itirazi daban da cewa kuma kowa ya yi. Sahabbai za su iya zuwa su yi aiki, mujarradin amal daban yake da kuma a kai kau. Domin lokacin da sahabi ya ce kaza a yi kaza, kaga fatawa yayi. To a nan gurin sai aka kalli duk wanda yake ganin ba ta yi masa ba zai ce ba ta yi masa ba. Amma dan yayi aiki da abinsa bai kira kowa ba, ruwan shi da ya masa musu.
Wani ma kila ba.
Wani ma bai gani ba kila, ko ya gani dai yana ganin tunda bai yi kira ba ba zan masa musu bai je ta yin kayansa. Amma in yayi kira to ya faɗi ra'ayinsa kenan. Ni ma in na yi daidai da shi zan yi shiru, in ban yi daidai da shi kuma zan faɗa. Majarradul fi'l na sahaba ba a kafa hujja, ko da kaulin sahabi ai ba hujja ba ne ba, sai in sun yi ijma'i sun ya zama hujja. Na
Ina ba
game da
kuma ga shi ne da
azumi.
Wanda ka taɓa ya samu makarantun da ke za ta ko zai yi gobe ya kasance misalin ka da sabon da wani fada
Ko game da ganin wata?
ko dole
Ina ga duk abin da ya kamata a faɗa daga ganin wata, malamai sun yi kan wa'azi a kai.
Wato aiwatar da abin aikace shine ke da wahala, amma karatun yana nan zunzurutu a cikin littafi. Malamai da dama sun yi, kila yan an kwatanta abin da ni zan faɗa ko na faɗa da abin da wadansu malamai suka faɗa, na ya ninninka nawa. Mai yawa ƙarfin hujjarsu da bayaninsu da suka yi fito da abin fili ya ninninka nawa. Kaga a ce matsalar ba ta a faɗa ce kaɗai ba, aiwatar da abin aiki shine ke da wahala. Saboda mutane sun saba suna yin faɗin komai na addini da ra'ayinsu. To ba abin da yake da hatsari a cikin rayuwar ɗan adam sama da ka faɗa abin da ya shafi addini da ra'ayinka kawai da ganin damar ka, baka da hujja. Sannan ba mu da abin da ke kira adabul khilaf. Mun ɗauka cewa lalle idan mun saba to abin da sabanin da yake nufi mu zama masu gaba da juna, masu faɗa da juna. Shi kuma saɓani baya haifar da gaba da juna ko rigima da juna. Abin da ya kamata lokacin da aka yi saɓani, ka yi ƙoƙarin ka san dalilin da dan uwanka ya kafa hujja da shi, shi ma ya ƙoƙarin ya san naka. Kila a cikin naka ka ga ya fi ka hujja, ko a cikin nashin da ya faɗa ka ƙara jin tabbaci na ƙara sakankancewa da ƙarfin naka. Haka na faruwa a cikin wannan. Haka magabata su yi sun yi saɓani, kowa na sai ya ji dalilin ɗan uwansa. Idan mutum ya ji ɗan uwansa ya fi shi ƙarfin dalili, nan take sai sallama ya ce ai gaskiya ka fi ni ƙarfin dalili, shikenan sai ya bi shi akan wannan, dan ya san ba shi yawa biyayya ba, dalili ya bi na hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma san zuciya ne yake da baibaye mu wani lokacin, san girma da shugabanci. Ba ya mutum ne zai ce jama'a ina son ku shugabantar da ni ba, ai ba wanda zai faɗi wannan. Idan ya haka ai yayi wauta za a gane shi. To amma ke dan da zai ƙawata masa san girma din, ya ga cewa tun da na ce kaza bayan da zai zo in janye daga baya, komai yadda dalili yayi ƙarfi ba zan janye ba, dai idan na ce na janye to na faɗi kenan. Shi kalmar na janye a wurinsa daidai take da kalmar na faɗi. To da haka ba zai taɓa yadda ya faɗi ba kenan. Abin nufi ba zai taɓa yadda ya janye ba akan ra'ayinsa, ko mun yadda ya gano raunin dalilinsa. To wannan ita ce matsalar da ake ciki. Kuma kar ka manta babbar illa ta nan ƙasar shi ne wato abin da maza Allah ya faɗa cikin hadisi, daga cikin alamomin tashin kiyama za a samu arruwaibida. Arruwaibida, sahabbai suka ce wa ne arruwaibida? Sai ce ar-rajulu tafih yatakallamu fi amr al-amma, mutum da ba kowa kowa ba ya rinka magana a madadin miliyoyi. Kaga suna nan da yawa yau. Saboda a yanzu idan an ce malanta a da, abin da malanta take nufi mutumin da ya karanta alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi musu fahimta fahimta mai kyau, sannan da kyakkyawan niyyar shi ya amfana da kansa ya amfana da sauran mutane, sannan kullum burinsa ina gaskiya take bi ta, ko daga wajen wanda ya so ko daga wajen wanda baya so. To wannan ita ce malanta a lokacin sahabbai da tabi'ai. Haka duk inda malanta ta yi girma haka take. To amma yanzu malanta sai ta zanto ba haka ce. Yanzu malanta yawancin ta baki ne, wanda ya fi baki to ya fi zama malami. Wani lokacin kuma wanda babansa ya zama malami shi ma automatically ya zama malami, tunda ana gadon malanta ne. Mutum bai yi karatu ba amma da babansa ya rasu shi ma sai a naɗa shi a bashi matsayin da ake baiwa mahaifi. Kuma ko da bai karatu shi kenan, rashin yin karatu wannan ba matsala ba ce ba. Manyan riguna da rawani ya ƙarasa masa saura inda karatunsa bai kai ba. Sannan kuma ya samu waɗansu ƴan koren da za su rinka zagaye suna ba da labarinsa a waje kaza, suna cewa ai ba dama ne, kuma sun san ƙarya su ci. Ɗaya kenan. Sannan yanzu kakan samu mutum ya haddace Qur'ani ya ja fari amma bai karanta ko da ahalari ba. Idan an zo da safin malamai da safa ake su. Kaga kaida wannan ba malami ba ne, almajiri ne ya fara karatu, wanda Allah ya sa ya haddace Qur'ani ba karamar baiwa Allah ya yi, amma ba ya da ilimin addini. Haddan Qur'ani zunzuru su sabu in mutum da karanta ilimin addini ba ai ba za a sa shi cikin malamai ba, ko cikin almajirai ba manyan almajirai za su ba, ƙananan almajirai za su sa. Kan yanzu za ka yi da wannan yau, ya za ka je ka samu wani mutum kawai ya yi wajen shekara 20 yana darasi, yana da gardawa a makarantar wajen 40, 50, 100, ka ce ba malami ba ne kuma a zauna lafiya? Kaga ba za a zauna lafiya ba. Kaga in ka tashi za yi ijma'i a gari har da shi suke nema su ji ra'ayinsa. In ya saba to ba a samu ijma'i ba kenan. Kaga ai wannan matsala ce.
Waɗannan su ne matsalolin da suka kanan da ɗaya waɗanda zai yi wahala in ba Allah ne ya sa ilimin ya yaɗu da yawa ba. Ta yadda za a iya gane bambance tsakanin malami na gaske da wanda ba malami ba. Yadda mai tsubu da mai rubutun sha da mai guru da laya da mai duba duk malamai ake lissafa. Kuma hasali ma su ne manyan malamai, don su ne duk inda fada take an fuji da su, su ne malamai. Duk inda gidan gwamnati ke an fuji da su, su ne malamai. Kuma yan tsubu ne, wani ma bai yi alwala ba. Kuma kawai to ranar da waɗanda suka zanto su ne shugabanni, to ana cikin masifa. Dan manzo Allah ya faɗi wannan daga cikin alamomin tashin kiyama. Allah zai ɗauke malamai sai a ƙyale mutane, sai jahilai su shugabanci jama'a. Fa su'ilu fa aftau bi ghairi ilmin fa dallu wa adallu. Sai a rinka masa tambaya ta addini, su kuma kasa ce ba su sani ba, sun kasa, sai su ba da fatawa da jahilcin su, su ɓata kuma su ɓata. Wannan ita ce babbar musiba. Da haka Malam Abubakar, wato matsalar ba ta ai wa'azin bace ba kan cewa ga yadda ganin wata yake, wannan an shayi, amma matsalar waye zai sa ta aiki shi ce babbar matsala. Sai dai mai fatan Ubangiji ta'ala ya taimaka mana wajen mu samu gyara kurakuran mu, amma matsalar ba karama ba ce. Idan ka zo za ka yi magana ganin wata, yau za ka yi magana, ka je yau rediyo ka yi magana ko Qur'ani da hadisi da shi, sai gobe ka zo wani wanda baya iya karanta Qur'ani, baya iya karanta hadisi, ya maka raddi, zai maka da martani, ya zage zage, ya hayaniya, ya iya surutu, lallo ya magana, kuma waɗansu muridan su ke kabbara, kuma ya ƙarya ke ya sa ƙarya ke. Wallahi mutane da suke ta rubuta rubuta suna rubuta a cikin yan jarida akan ganin wata suna nan da yawa, ko suke ta hira da yan jaridu akan ganin wata suna nan da yawa, amma za ka samu hakikanin gaskiya waɗanda suka tsaya suka karanta matsalar suka ba ta haƙƙin ta hanyar bincike na ilimi ba su da yawa. Kuma in suna da yawa to ba su ne suke da ikon faɗa a ji ba a cikin gari. An tashi lissafin malamai a gari ba a lissafa. Yanzu da ma akwai ɗaliban ilimi wanda kansu ya waye game da karatu, sun san makamar karatu, ko da ba su zama manyan malamai da za a ce mutum ya kai su basul ijtihad ba, amma ya san makamar karatu. Duk inda matsala take, idan aka ce matsala kaza, da ya buɗe littafi ya san yadda zai buɗe ya je inda take kai tsaye. In littafi yana da shafi 1000, ya san daidai inda zai je ɗauko ta, ba sai ya karanta shafi 1000 ɗin gaba ɗaya ba. To kaga wannan ya san makamar karatu. To akwai su irin wannan suna nan da yawa cikin samari, cikin matasa, amma matsalar ba su ne suke da ikon su faɗa a ji ba, ba su ne za a karɓi maganar su faɗan a yarda da su ko kar a yarda da su. Sai ranar da Allah ya kawo canji aka samu shugabannin da suke lura da mutane ta fuskar baiwa da Allah ya ba su ta ilimi, su mu'amalance su haka ba ta fuskar shekarun su ba. Irin yadda Umar dan Khattab ya rinka sanya masana su ne yan fadarsa. In ya tashi kira su sai ya kira wanda Abdullahi dan Abbas. Wadansu dattijan Madina suna jin haushi, mu ma muna da yaro irin sa, ya za ka shiga wannan da wannan yaron, mu ba sai mu zo da ya ba gobe. Sai zo ba su jaraba don ya nuna musu bambanci tsakanin shi da su, abun ba a shekaru yake. Ya tambaye su fassarar idza ja'a, suka faɗa abin da suka faɗa, ce kai kuma me ra'ayinka? Haka ne, ce ni ra'ayina ba nasu ne. Ya kawo na Umar ya ce to nakan nan kai shine gaskiya ba nasu. Kaga ya tabbatar musu da kasa wasu a lokacin. Zai nuna abun ba shekaru ba ne, baiwa ce. Sai mu dakata haka sai yammacin gobe idan Allah ya kai mu. Sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.